Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Lokacin dawowar mai gidan ya yi, don haka sai shirye-shiryen tarar mai gida matan ke yi. Wannan ranar ne kuma Salawatu ke ƙoƙarin ganin ta aiwatar da duk wani shiri akan ƙudurinta ga mai gidan. Ta yi haɗe-haɗe wanda ya sha tsumi a cikinsa kasancewa ita ce da mai gidan yau. Allah ya kawo shi lafiya sai zuwa sannu da zuwa ake mai. Ni ma na fito na same shi zaune a tsakiyar matan shi ana ta 'yan dararraku. Na yi mai sannu da zuwa tare da tambayar shi aiki da kuma hanya. Ban wani daɗe ba na shige abina na bar su. Sai da ya yi wanka ta gabatar mai da abinci da abin sha wanda ya sha jiƙo da tsumi a cikinsa. Nan ya ci ya sha ya ƙir da shi kafin su shige ɗaki ya ƙarasa sauran a jikinta. Lokuta da dama yakan yi tunanin iyalan shi, amma da zarar ya ji muryarsu sai ya ji gaba ɗaya hankalin shi a tashe yake da su. Ba ya buƙatar jin muryoyinsu a kunnuwan shi. Sai ya yi niyyar kiran wayar Minatu amma sai ya ji wata zuciyar ta hane shi da kiranta a lokacin. Shi yanzu bai da abin so da sha'awa da ya wuce mai matar shi Salawatu. Don a ganin shi a gare ta ne kawai yake samun peace ɗin rayuwar shi. Haka ita ma ɓangaren Salawatu duniya ta dawo mata sabuwa. Yanzu sai wani kwana kanta take yi tana cin karenta ba babbaka. Sai ƙoƙarin mantar da shi kowa take a rayuwa. Tana ƙara blackmailing ɗin sauran a gurin shi musamman ma Minatu. Aminu ya zazzaɓi kwana 2 ban faɗa mai ba, ni ce da Lawal mijin Fatu muka yi ta kai shi asibiti. Har Allah ya ba yaron lafiya. Inda na gode wa Allah shine yarana ba masu fitina ba ne. Don haka nake ƙara kula da su. Ina kuma ba su abinci yadda ya kamata. Abin da ban sani ba, ashe mijin Fatu ya faɗa mishi zancen ciwon Amir ɗin sai ya kama faɗa. Wai don me ni ba zan kira shi in faɗa mishi ba, sai dai ya ji a gurin mijin Fatu ɗin. Har yake cewa shi gaskiya ya gaji da irin halayyar da nake nuna mishi haka nan. Salawatu ta shiga aikin zuga shi ya cika fam, yana jiran na kira shi ya min cin mutunci. Daga ƙarshe ya ga har an yi kwanaki ban kira ba. Kuma zancen ya tsaya mai a rai shi ne ya yanke shawarar yau ya kira ni ya min tas. Sai ga shi ya ga ina kiran shi a waya don na faɗa masa saƙon Malam Tsoho ɗin wanda ke buƙatar yin magana da shi. Ban san cewa zai ɗaga wayar ba amma dai duk da hakan ina ta yin kalmar shahada da Fatiha a bakina. Gaba ɗaya wayar za ta katse na ji ya ɗaga wayar yana cewa hello. Sai ni kuma na ɗauka da cewa assalamu alaikum. A zaton shi zancen Amir ne zan yi mai don haka babu ko gaisuwa sai cewa ya yi, kin ga yaron ya kai ga galabaita ya sa kika bugo wayar ko? Sai ki je ki yi yanda kike so tunda buƙatar ki ta biya yanzu. A hankali na maimaita da cewa yaro, wani yaron kuma? Ganin zai hau ni da faɗa na ce dakata malam, ni ba wani abu ya sa na kira ka ba. Sai dai na faɗa maka cewa malam yana son magana da kai, don ya kira ka baka ɗaga waya ba. Daga haka na kashe wayar a cikin ɓacin rai ba tare da na tsaya jiran jin amsar da zai bani ba. Raina a ɓace duk da jin muryar nashi ta haifar min da wani irin yanayi a zuciyata amma sai na dake da irin abin da nake ji na basar da shi kawai. Mamaki ne ya cika mai zuciyar shi fam irin yadda na ba shi amsa a zafafe abin da ban taɓa yi mai ba a rayuwa kenan. Sai kuma tunanin abin da na ce Malam Tsoho yana son ganin shi kenan ana nufin cewa na kai ƙarar shi a gurin malam ɗin kenan ko me. Ya san ɗan tsoho da daɗin lafazi zai iya tilasta shi a kanmu. Don haka ya yanke a ranshi cewa ba zai kira tsohon ba ma kwata-kwata. Bayan ya koma gida yake faɗa wa Salawatu wacce a yanzu sai yadda ta ce, don komai sai ya faɗa mata saboda irin maganin da ta je ta danƙara mishi yana ci da sha da wanka. Ga shi a koda yaushe manne da shi ba ta bari ya yi wani isasshen ibada kamar yadda ya kamata ya dinga yi. Don ta san idan ya fara yin ibada to duk wani plan ɗinta zai rushe ne kuma. Ga shi ta sha alwashin duk sai ta raba shi da kowa nashi ta bar shi daga shi sai ita, ta yi yanda ranta ke so. Kwana 2 kenan da wannan zancen namu amma bai kira tsohon ba don baya son fitina. Ga shi kuma zuciyar shi ta ƙi sakat a lokacin. Don haka ya kasa sukuni da walwala a tare da shi. A cikin yanayi mara daɗi yake zaune. Duk abin duniya ya dame shi ya hana shi sakat a lokacin.
Kiran tsohon ya shigo mai, Allah ya taimaka a lokacin Salawatu ba ta a tare da shi, tana gida. Ya ɗauki wayar a cikin sanyin jiki duk da gaban shi sai mugun faɗuwa yake yi. Muryar ɗan tsoho a cikin salama irin ta addinin Musulunci ya ɗauki wayar yana cewa, haba takwarana. Yau kusan kwana 3 kenan ina son ka ɗauki waya mu yi magana. A zaton Abubakar a kan zancen iyalin shi ne za a yi magana, sai cewa ya yi, malam, na san cewa ba kowa zai kai ƙarata gurinka ba sai Minatu, don ba ta da kunya. Wai ya take son na raba raina ne wai? Aiki ya min yawa a nan shi ya sa na zauna, amma su duk ba su fahimce ni ba, sun mayar da zancen fitina. Mai suna, ka saurare ni, ni babu wanda ya kawo min ƙararka gurina. Matsala ce ta rashin lafiya na ɗan samu shi ne nake kiran ka in faɗa maka. Ko Allah ya sa kun san magani a can gurinku a taimaka mini. Subhanallahi, Abubakar ya ce, tare da cewa malam, me ke damunka? Cikin ɗan canza murya yake cewa wallahi matsala ce dai ta gurma nake gani. Dan wallahi ina ga matsala ce ta girma nake gani don fitsari ne ke mun yayi in dai na je yin sa. Subhanallahi. Malam, ai ba ƙaramin matsala ba ne wannan, ka je asibiti. Ya ce na tafi sun ba ni ƙwayoyi kwanakin baya. Sai ga shi kuma yanzu na ga lalurar ta ƙara dawowa kuma. Shiru Abubakar ɗin yayi yana nazari, can ya ce yanzu abin da za a yi. Idan na bincika zan kira ka ne maka bayani. Malam ɗin ya ce madalla, idan har an samu a kira ni don Allah, don matsalar ba daɗi wallahi. Shi ne da na kira layinka ba ka ɗauka ba na buga ita Aminatu ina faɗa mata cewa ina son magana da kai, ka kira ni ɗin. Na ji shiru nake cewa ba ta faɗa maka ba ne ya sa na ƙara bugo maka in ji. Duk ya daburce ya rasa na cewa sai wani iri yake yana ɗan kame-kame kawai. A haka suka yi salama da junansu ba tare da sun tsaya wani dogon hira ba kamar yadda suka saba yi kullum. Sai dai bayan sun gama wayar ne kowansu ya shiga nazarin saɓanin ra'ayin da suka samu da ɗan uwa. Malam ya ce a ranshi me Abubakar ke nufi da cewa Minatu ta kawo mai ƙaran shi wurinta. Hakan yana nufin cewa ba lafiya a tsakaninsu kenan ko me? Me hakan yake nufi ne wai? Amma zai kira Minatu ya ji daga bakinta ko me ke gudana a tsakaninsu. Shi kuma Abubakar ɗin tunani yake cewa wato Minatu ba ta kai ƙarar shi ba kenan, shi ne dai yake tuhumar hakan. Ga shi bai ko samu tambayar lafiyar Amir ba ya ji wani hali yake ciki. Amma zai kira Lawal mijin Fatu ya faɗa mishi cewa ya je ya duba mai lafiyar yaron. Don hankalin shi gaba ɗaya ya koma ga yaron. Amma kuma dai Minatu ta kai 'yar zurfin ciki a ce wai har da malam da yake zaton ta kai ƙarar shi ne gurin shi. Ashe ba ta kai shi ba, wani zancen ne can na daban yake neman shi da shi. Sai kuma zancen rashin lafiyar tsohon ya faɗo mishi a rai inda yake cewa ba ƙaramin kes ba ne wannan ciwon da ke son kama malam ɗin. Ina zaune a ƙasan tiles ɗin falon gida ina ba wa Alhassan nono tare da ɗan shafa mai mai a jikin shi don na ga kamar jikin shi ya ɗan bushe. Wayata ta yi ringing. Asma'u ta ɗauko tana miƙo min tana cewa ga tsoho mai ran ƙarfe yana kiran ki fa anty. Abin da ya zo min a rai shine yaya Abubakar bai kira shi ba yake ganin cewa ban faɗa mai ba ne ba. Ina ɗauka muka gaisa sai nake cewa malam don Allah ka yi haƙuri. Na faɗa mishi amma bai tsaya ya fahimce ni ba. Zan ƙara kiran shi in faɗa mai. Malam ya ce, Aminatu. Yanayin yadda ya kira sunana ya sa ni fahimtar cewa serious magana zai min a lokacin. Na amsa da cewa na'am malam. Ya ce tambayar ki nake son yi amma ina son ki bani amsa tsakani da Allah. Na amsa mai da cewa insha Allahu malam zan faɗa ma ko ma menene idan na sani. Ya ce Minatu, me ke tsakaninki da mai gidanki ne wai? Tambayar ta zo min a bazata. Don haka sai na yi shiru ba tare da na iya cewa komai ba. Na ji ya ƙara kiran sunana a karo na biyu, don haka maimakon na yi magana sai kawai na saka mashi kuka. Bai yi magana ba sai ji na ya kashe wayar nashi, hakan ya sa ni barin falon zuwa uwar ɗakin nawa inda na kwanta saman gado. Ina mai zubar da hawaye. Kiran layin malam ɗin na ƙara yi inda ya ɗauki wayar da murmushi yana ce min Minatu, kwantar da hankalinki ki yi min bayani yadda zan fahimta. Nan na fara zayyana mai irin halin da muke ciki gaba ɗayanmu a gidan har yaranmu. Sai cewa mm mm malam ke yi da faɗin asha asha. Na kwashe komai kaf na faɗa mai inda na ji ya sauke ajiyar zuciya yana cewa akwai sakacin addini ga mai sunana sosai. Kuma bayan haka shi asiri Wani babban al'amari ne ga mai yin shi. Idan ya saka ka gaba a yin shi, sai ya ga ya kai ga samun nasara a kai musamman sannan yake sake wani sabon shirin. Don haka tun farko Minatu ita wannan shu'umar abokiyar zaman taku ba wai ta bar halinta ba ne. A koda yaushe a cikin kawo maku hari take amma Allah yana tsare ku daga sharrinta. Yanzun haka wani sabon shiri ne ta sake wanda ya fi wanda take a kanku can baya. Amma ai da kin faɗa min tun lokacin da kika fahimci cewa ga inda suka tafi. Dan kin ga tana shammatar shi ne ta hanyar cewa maganin haihuwa take nema. Tana tafka ɓarna ta wannan hanyar wanda har ta gusar mashi da hankalin shi baki ɗaya. Wannan matar ba sai an faɗa ba, ta fi ku wayo sosai wallahi duk a cikinku. Babu sa'an yinta. Na amsa da kai da kuma faɗin cewa haka ne malam, ni ma na sani duk sun fi wayo da shekaru. Sai na ji ya murmushi yana cewa amma ai Aminatu mijinku kuma ya fi ƙaunar ki a duk cikinku. Cikin kuka na ce malam haka dai ake gani amma gaskiya ya fi ƙaunar ita Salawar da Fatima ai. Malam ya ce ba gaskiya ba ne hakan Aminatu. Abubakar yana ƙaunar ki tun farko. Dan da baya ƙaunar ki da saboda fitinar mahaifiyar shi da ya sake ki. Amma saboda yana ƙaunar ki duk fitinar Ladi dole ta saka mishi ido da ke. Ga shi aurenku ba wani daɗewa ya ba Allah ya albarkace ku da zuri'a masu albarka. Murmushi ne don jin me ya ce, ya ce to ko ke fa, amma za ki ce wai baya son ki? Yana son ki fiye da kowace mace a duniyar nan. Na buɗe baki zan yi magana sai ya ce Aminatu wata rana ko ina da rai ko ban da rai, za ki faɗa da bakinki na ce yana son ki, yana ƙaunar ki fiye da tsammaninki. Nan ya ci gaba da kwantar min da hankali tare da ƙara min ƙarfin gwiwa akan na ƙara haƙuri kamar yadda nake. Don Allah yana tare da masu haƙuri a koda yaushe. Daga ƙarshe yake faɗa min cewa insha Allahu ba da daɗewa ba za su yi ƙoƙarin ganin sun karya duk wani asirin da Salawatu ta yi wa Abubakar ɗin. Sati guda bayan hirarmu da Malam sai ga su sun zo mana bakin weekend. Sai ga su sun zo mana weekend shi da Salawatu. Abin da ya sa na kira shi da baƙin weekend shi ne tun da suka zo gaba ɗayanmu bai da lokacinmu sai unguwa suke fita shi da ita. Wai zuwa gurin sabgoginta da 'yan uwa. Sun iso a cikin dare ne babu wanda ya san cewa za su shigo ranar. Ramatu ce ta zo take faɗa min isowan shi. Sai da na ɗauki lokaci sannan na fita zuwa yi mashi sannu da zuwa. Na same shi a ɗakin shi tsaye yana waya ina sanye da wani doguwar riga wanda ya matse min jiki, hips ɗina sun fito gwanin ban sha'awa. Daga ƙofar shiga ɗakin na tsaya ina cewa sannu da zuwa, ya ɗaga min hannu alamar ya karɓa min. Ban tsaya ba na juya na bar ɗakin abina, zuciyata tana muradin shi a lokacin. Amma sai na dake na basar da shi kawai. A tsakiyar falo na haɗu da Salawatu ta fito ta rufe towel a jikinta, ban ga wani canji ba a gare ta. Fuska ta ɗauke da fara'a nake cewa a'a mutanen ƙasar kudu sannun ku da zuwa. Tafiya babu sanarwa balle a shirya muku. Sai cewa ta yi wallahi sai da rana muka shirya tafiya ba tare da mun wani shirya ba. Aisha ce ta katse mu daga saƙon da take sanar da mu cewa ita ce ta sa a yi tafiyar a hakan. Aisha tana ce min Momi, Amir ya faɗa. Amir ya faɗi bakin shi yana jini. Na ce a hanzarce a ina? Take ce min a falonmu ya taka ruwa ne. Da sauri na wuce ba tare da na ƙarasa sauraron ta ba zuwa gurin duba Amir ɗin wanda ya faɗi. Sai harkokinsu suke muna kallon ikon Allah ba wanda ya tanka masu. Allah ya taimake ni da farko har na tayar da hankalina kamar yadda na ga Fatima ta kasa zama ta kasa tsaye. Daga baya-baya na roƙi Allah akan ya bani haƙuri da dauriya sai ko Allah ya cire min duk wata damuwa a tare da ni. Nan na mayar da duk wani abun da suke yi ba komai ba inda nake shigewa fat ɗina ni da yarana da duk wasu mutane na. Dan kafin duk su fito da safe duk mun gama wani abun da za mu yi mun shige abinmu. Ashe wannan abin yana ɓata mishi rai. Dan dama tun can farko shi mutum ne mai son ganin iyalin gida sun haɗu a falo ko guri guda ana cuɗanniya a tare. Amma sai ga shi ba kowa daga fat ɗina duk muna daga cikin sashin nawa gaba ɗayanmu. Ina zaune a tsakiyar falo ina ba wa yarana nono ga plate ɗin abinci daga gefena. Kaina babu ɗankwali sai gashina da ya sha gyara. Yana dunƙule yana sheƙi. Dariya nake yi a lokacin saboda yadda yaran ke ta ƙoƙarin kama nono a tsakaninsu. Ba mu yi aune ba sai ganin shi muka yi ya ɗaga labulen falon. Fuskar shi a ɗaure yana bin mu da kallo ɗaya bayan ɗaya.
Tamkar ban gan shi ba sai ƙoƙarin gyara hanci kwanciyar Hassan da nake yi a saman cinyata. Sai ya ɗago ƙafa guda ya tokara wa ɗan uwan shi. Take abin ya ba mu dariya, na cire ƙafar yaron cikin cewa ji babban kawai kana jan ɗan uwanka da faɗa. Daga can kusurwar ɗakin Asma'u ke cewa sannu yaya. Ya amsa a daƙile da cewa yauwa sannunku dai. Ban kula shi ba na ci gaba da wasa da yarana na fita batun shi kamar zai yi magana sai kuma na ga ya juya ya fita. Na bi bayan shi da kallo har ya ƙule wa ganina na sauke ajiyar zuciya tare da ɗan lumshe idanuwana. Fitar shi ya yi daidai da fitowar Salawa daga fat ɗinta. Sai wani kallon tuhuma take mai na me ya kai shi fat ɗina. Nan ya ɗan fara kame-kame yana cewa tun safe ban ga kowa a waje ba. Daga cikin yaran nan shi ne ashe suna daga ciki. Duk ya ruɗe saboda wani irin abu da yake ji lokacin da ta watso mai harara. A kan me yasa ya shiga gurinmu. Allah ya kyauta, Sadiya ta ce daga gurin da take zaune a cikin tagumi. Duk hirar da yake mata fuskarta a murɗe yake. Ba ta sake mai ba, duk ya shiga ruɗani ya susuce saboda rashin ganin sakin fuskarta. Ita ko sai cika take tana batsewa wai ya kula wata ba ita ba. Fitina irin na Salawatu duk da tana can tare da mai gidan bai hana ta da ta zo ba, wai ta karɓi girki ba. Inda ya ɗan turje shi ne da yake cewa me zai sa ta karɓi girki a ranar bayan mu uku ne a nan ɗin. Sai take kamanta cewa Minatu ba ta girki ne ita, ya ce saboda me fa? Sai take cewa wai aikin da aka yi min mana. Ya ce har yanzu ba ta karɓi girki ba ne, me take jira ne wai? Ba ta saurare shi ba ta shige bedroom ɗin shi ta kwanta abinta ba yanda ya iya dole ya shige gurinta. Da safe washe gari ina kwance ban tashi ba daga barcin safen da na koma. Ji na yi ya shigo ɗakin nawa a cikin barci na ji muryar shi yana magana yana cewa Asma'u ba ta tashi ba ne ba? Sai Asma'u take ce mai tana ciki ta ƙara kwantawa ne. Ya shigo ɗakin yana sanye da rigar barci a jikin shi. An ce jiya Amir bakin shi ya kumbura wai ya faɗi, ya aka yi ya faɗi? Yake tambaya ta. A lokacin da na buɗe ido muka yi arba da shi. Yana tsaye ya harɗe hannayen shi a saman ƙirji yana mai ƙura mana ido ni da Amira kwance a saman gadon. Sai da na ɗan gyara kwanciyata tare da ƙoƙarin buɗe idanuwana da suka yi min nauyi. Na ce faɗuwa ya yi a saman tiles shi ne bakin ya ɗan hau. Ba a goge gurin ba ne ba da har aka bar ruwa ya faɗa har baki, da aka bar ruwa ya zube har ya faɗi ya fashe baki. Yana ina ne yaron? Na ce a cikin ɗaure fuska yana gurin Ramatu ta goya shi. Don gurin yana mai ciwo bai yi barci ba da daddare. Shi ma fuska a ɗaure ya saki ajiyar zuciya yana duba ni a cikin wani irin yanayi mara daɗi. Ya ce ya aka yi baki karɓi girki ba har yanzu? Mamaki da takaici ne suka rufe ni sai kawai na kalle shi na kawar da kai. Tuni haushi ya rufe shi sai na ji ya ce ba ke nake tambaya ba ne kin ƙyale ni? Na ce saboda lafiyata shi ya fi min komai a rayuwa. Har yaushe na tashi daga jinya da zan je karɓar wani girki can. Haushi da baƙin cikin magana ta suka rufe shi sai yake cewa ni kike raina wayo haka Minatu? Na ce a take ba zan karɓi girki ba sai na ji ƙarfin jikina sosai. Saboda idan wani abu ya same ni asarar iyayena ne da 'yan uwana kawai. Ido ya ƙura min a cikin takaici. Dan danne zuciyar shi kawai yake don wani irin haushi da takaici ne yake ji a zuciyar shi. Amma dai ya daure yana ƙoƙarin ganin ya fitar da haƙƙin shi gare ni. Banza ne da shi tamkar ban san yana gurin ba don ni ma zuwa lokacin haushin shi nake ji. Kawai don ya mayar da ni ban san ciwon kaina ba zai shigo min da wani zancen wai karɓar girki. Bai ƙara cewa uffam ba ya juya ya fita daga ɗakin rai a ɓace. Ni ma jin ya fita na yi kwafa tare da ƙoƙarin miƙewa ina cewa don ina aminar mahaukata kawai don ka buƙace ni sai na same ka a haka babu wani kulawa ko dubayya. Tun wannan lokacin na ƙara kama kaina ga harkarsu har suka ƙarashe abin da ya kawo su, suka kwasa suka koma. Ko da za su tafi har sun shirya tafiya ne na samu labari a gurin Baba Wada yake ce min wai ranar za su koma da dare. Da ya shigo bani kuɗin amfani na ne yake cewa wai sun fito kenan su za su koma. Ba tare da na kalle shi ba fuskata a ɗaure na ce Allah ya sauke ku lafiya. Ya sa kai ya fita don kada ta ga ya daɗe a gurina. Faɗan su biyu da Fatima wannan zuwan, don ita sam ba ta da haƙuri ko kaɗan. Da sun mata da ta magantu kuma ba magani. Sai ma ƙiyayyar da ke shiga tsakaninsu.
Inda na koma asibiti don likita ya ƙara duba lafiyata tare da na yara, kamar yadda suka umarce ni da na yi duk ƙarshen wata saboda jikin da na ji da yawa. A gidan bayan tafiyarsa haka muka kasance cikin damuwa saboda wannan zuwan ya tabbatar mana cewa da control ɗin Salawatu yanzu yake komai. Sai dai yana iya ƙoƙarin ganin ya ɗan ɓoye, amma abin bai ɓoyuwa. Saboda sunan sun yi girki ne kawai, amma yana manne da Salawatu. Duk yini ba sauƙi ga al'amarin sai na Allah. Bayan komawarsu a can suka yi ta faɗa a tsakaninsu. Wai me zai sa ya zo yana kula sauran matan shi? Ya zo yana mata wulaƙanci a gaban mutane, duk ta saka shi ya shiga cikin wani yanayi. Ga shi ta karɓo sabon ƙulli a gurin bokayenta, duk ta rikita shi sosai. Wani irin shauƙinta yake yi don sam baya ƙaunar ya ga ɓacin ranta ko kaɗan. Ga kuɗin da take karɓa a gurin shi kamar an aiko ta, ba tausayawa sam. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.